To jama'a masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum. Barkanmu da kasancewa da ku a cikin shirin Gamzaki, shirin da ke tattaunawa akan al'amuran yau da kullum, inda mukan gayyato 'yan jarida da masu sharhi akan al'amuran yau da kullum, in ma a matakin gida jihar Katsina, jihar Sokoto da ma ƙasa baki ɗaya. Shirin da ke zo muku daga Alfijir Radio Katsina, Alfijir Radio Sokoto da kuma Legend FM Daura. Sunana Abdulrashid Abubakar da zan kasance tare da ku a cikin shirin. To madalla, daga cikin batutuwa da za mu tattauna, tsohon shugaban ƙasar Najeriya Olusegun Obasanjo ya caccaki 'yan majalisar dokokin ƙasar akan saba ma kundin tsarin mulkin ƙasar wajen yankawa kansu albashi tare da alawus alawus. Obasanjo ya zargi 'yan majalisun da yankawa kansu maƙudan kuɗaɗe a matsayin albashi a lokacin da sauran ma'aikatan ƙasar suke da ƙarancin albashi na naira 70,000. Mr. Obasanjo ya jaddada cewa kundin tsarin mulkin Najeriya bai ba 'yan majalisa damar yankawa kansu albashi ba, amma yanzu abin da ake gani a zahiri su ne ke yankawa kansu albashi. Wane sharhi da ƙarin bayani masu nazari za su yi akan wannan batu na Obasanjo? Muna tafe da ƙarin bayani. Najeriya ta taimaka wa makwabciyar ƙasarta Benin wajen daƙile wani juyin mulkin da sojojin ƙasar suka yi a safiyar jiya Lahadi. Hukumomi dai ne daga ƙasar ta Benin suka roƙi Najeriya da ta taimaka musu da sojojin sama da na ƙasa domin tunkarar sojojin da suka yi ikirarin juyin mulki, waɗanda tuni suka karɓe iko da gidan talabijin na ƙasar kuma suka ayyana juyin mulki. Bayan samun nasarar daƙile wannan juyin mulki ta taimakon sojojin na Najeriya, Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya gode masu bisa rawar da suka taka wajen karewa da kuma tabbatar da demokaradiyya a ƙasar ta Benin. Wane sharhi da ƙarin bayani masu nazari za su yi dangane da wannan batu? Muna tafe da ƙarin bayani. Wata tawagar 'yan majalisun dokokin Amurka su biyar sun kawo wata ziyarar gani da ido akan bayanan da suka samu na yadda aka ce ana yi wa Kiristoci kisan ƙare dangi a Najeriya. Tawagar, wacce mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkar tsaro Malam Nuhu Ribadu ya karɓa, ya ce sun zo Najeriya ne domin su gane wa idonsu halin da ƙasar take ciki na rashin tsaro tare da lalubo hanyoyin da za a ƙarfafa dangantaka tsakanin Najeriya da Amurka wajen daƙile matsalar ta tsaro. Wane sharhi da ƙarin bayani masu nazari za su yi akan wannan batu? Muna tafe da ƙarin bayani. Malamai da za mu tattauna da su akwai Farfesa Muktar Alkasim, malami a Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria a sashen nazarin aikin jarida. Malam, muna maka barka da kasancewa da mu.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka.
Sai Dr. Bashir Ibrahim Kurfi, babban malami a kwalejin kimiyya da fasaha ta Hassan Usman Katsina Polytechnic. Malam, muna maka barka da kasancewa da mu.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Akwai Dr. Sama'ila Balarabe, babban malami a kwalejin kimiyya da fasaha ta Hassan Usman Katsina Polytechnic a sashen nazarin aikin jarida. Malam, muna maka barka da kasancewa da mu.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Na to bari fara da kai Farfesa Muktar Alkasim, ya kake kallon zargin da tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo ya yi wa 'yan majalisu dangane da yankawa kansu albashi da kuma alawus alawus?
To, Malam Abdulrashid, na kalli wannan hira da aka yi da shi shugaba Obasanjo, kuma da wannan bayani da ya yi na zargin 'yan majalisun Najeriya da cewa suna sanya su suka yi amfani da damar su wajen sanya ma kansu albashin da suke ɗauka da kuma allowance allowance, wanda kuma ya yi ikirarin cewa wasu irin maƙudan kuɗi ne wanda ba a taɓa ganin irinsu ba. Kuma ya caccake su, ya zarge su da cewa lokacin da Najeriya take cikin mawuyacin hali, talaka na shan wahala, a duk da wahalar da ake sha ta tattalin arziki, amma kuma ba su yi wani ƙoƙari ba wajen tabbatar da cewa kila an inganta albashin su na sauran al'umma na ƙasai, sai su kaɗai ke bashasha. Shugaba Obasanjo, wannan al'amarin ba sabo ba ne wajen shi. Kowa ya riga ya san yanayinsa da yadda yake. Mutum ne wanda shi dai da abin da ya zo mashi yake gani ya shafi ƙasa, To baya jin tsoro kuma baya shakka ko baya shayi, zai fito ya faɗi abin da yake ganin shine daidai. A shi sanya duk da kasancewar shugaba Obasanjo ya yi mulkin Najeriya a lokata da dama, kuma a lokacin shi an samu matsaloli da dama. To kullum dama mu muna da aƙida cewa ga gaskiya ga malam, ka ɗauki gaskiya ka ƙyale malam. A maganar dai ta zo daidai da ra'ayin da talakawan Najeriya suke bayyanawa babu dare ba rana. A mafi yawanci talakawan Najeriya da ma'aikatan gwamnati da sauransu sukan yi kuka da korafin yadda suke ganin watakan 'yan siyasa, musamman su wa'annan 'yan majalisu, kan yi bushasha ƙwarai da gaske da dukiyar gwamnati, a kuma yi zargin ina wannan dukiyar take zuwa. A bari in ba da wani misalai. Shi abin da Obasanjo ya ce, ai ga ka'ida su daman ba su ne ke shata ma kansu albashi ba, wanda kuma har yanzu ba su ke shata ma kansu albashi ba. Akwai hukumar nan da ake ce ma Revenue Mobilization and Allocation and Fiscal Commission, wanda ko kwanan nan ba daɗewa ba wani jami'in ta babba daga cikin ya hito ya gaya ma duniya cewa 'yan siyasan nan ba wasu kuɗaɗe ne suke ɗauka na a zo a gani ba. Ya faɗa hatta su sanatocin da 'yan majalisun kila albashinsu bai yi miliyan 1 ba. Kuma amma sai dai inda matsalar take, kamar yadda Obasanjo ya faɗa, suna amfani baccin an biya su albashi bisa tsarin mulki, sai su yi amfani da wata dama da kuma aka ba, saboda kasan suna da abin da ake cewa autonomy, kuɗin su na kashin kansa ake ba su, ba ƙasa ke masu budget ba. Suna da wani abu da ake ce ma National Assembly Commission, ko wata hukuma mai kula da hudodin ita ta yadda majalisun, wanda a nan ne ake yin bajet ɗin majalisun da ta yadda ita. To kuma a nan ne ake saƙa masu wasu irin kuɗaɗen wa'anda za a matsayin na hidimominsu na yau da kullum, allowance ɗinsu da sauran abubuwa, nan ne kuɗaɗen ke zuwa. Sai ka ga can da gaske an ce naira miliyan 1 aka baku, amma har yanzu ka zo alal hakika aka ce nawa wa'annan mutanen ke ansa, irin sanatoci da 'yan majalisu, za ga cewa har yanzu 'yan Najeriya ba san wannan ba, kuma wanda akwai haƙƙi ga hukumomi da 'yan Najeriya san actually nawa ake ɗauka wannan. Yanzu kamar misali, akwai lokacin da tsohon gwamna kuma sanata na yanzu Orji Kalu ya taɓa fitowa a cikin gidan talabijin yake faɗin cewa a matsayin shi da sanatan Najeriya, duka duka abin da yake ɗauka tun daga albashi da kuma wannan allowance ɗin da ake magana a duk wata bai fi naira miliyan 14 ba. Kaga wanda aka ce can albashin shi miliyan 1, dan ya fito ya ce yana ɗaukar miliyan 14. Kaga kenan wannan National Assembly Commission ɗin kenan wajen allowance ɗin da suke ɗauka suke basu, nan ake saka masu wa'annan kuɗaɗen da suke ɗaya kenan. Sai kuma ga wani ɗan majalisa a kuma wata hira da aka yi da shi daban, sanata ne kuma, anda ake ce ma Kawu Sumaila na Kano. A wata hira da aka yi da shi gidan talabijin sai ya ce a matsayin shi na sanatan Najeriya abin da yake ɗauka duk wata bai wuce miliyan 21 ba. Kaga ko nan ana samun saɓani tsakanin su. Wannan sanata ya ce miliyan 14, wannan ya ce a miliyan 21. Shi kuma masu ba da albashi na ƙasa sun ce ai sanata bai fi a bashi abin da ya fi miliyan 1 ba. To kaga kenan har yanzu akwai sai makunshe da wani nuku-nuku da ake na gaske abin da ke faruwa gaba da kuɗaɗen da ake basu. Amma an fi raja'a cewa sanatoci na Najeriya suna ɗauka abin da bai gaza miliyan 20 ba a kowane wata. Ba kuma wannan ba, kada ka manta saboda wannan constituency project ɗin da ya fara zuwa, wanda asali shi Obasanjo nan da ke zargi shi ma ya fara shigo da shi a wannan harkar, sai ake amfani da shi. Yanzu zaka ganin hatta irin wannan empowerment ɗin da zaka ji an ce dan majalisa sanata, sai ka gama sanata ya zo a garin su ya raba mota 100, tarakata, kayan noma, kayan abinci marasa iyaka, wanda matsayinsa a ka'idarsu wa'ansu abubuwa ne da za ka bi diddikin su za ga wasu abubuwa ne wanda aka sanya a cikin bajet ɗin ƙasa, wa'anda suke wasu hukumomi wa'anda ya kamata a ce hukumomin na ƙasa suke aiwatar da su. Amma yanzu 'yan majalisar sun je sun yi kane kane, saboda haka suka ma kasa gane tsakanin ɗan majalisa mai wanda ƙa'ida doka yake da sa ido yadda ake tafiyar da dukiyar ƙasa da kuma su masu zartarwa irin gwamnoni da ministoci da shugaban ƙasa, suka kasa gane wai wa ma ke wannan, wake aikin wane. Dan majalisar yanzu Najeriya ya zama yana zartarwa. A ce dan majalisa ya nemo aiki ko ya bada aiki, dan majalisa ya bada kayan noma, dan majalisa ya bada kaza, wanda ya sanya ana suna ma junansu shigar gizagizai da cin karo da juna. Saboda haka wannan magana da Obasanjo tana ɗaya daga cikin tarnaƙin da ake samu da kuma gunguni da talakan Najeriya ke yi cewa Su har yanzu ba su gamsu da yadda ake tafiyar da demokaradiyya ba, yadda ya kasance masu da madafun iko suke da dukiyar ƙasa, suke sha'aninsu, suke shagali, amma ma'aikacin gwamnatin Najeriya ko a matakin federal ko a matakin jiha, bare a matakin ƙananan hukumomi, sun zama almajirai, sun zama mabarata, sun zama abin tausayi, wanda za ka riƙa ganin ma'aikacin gwamnati yana yawo ƙasa, mashin ya gagare shi ya hau, bare mota ya tuka, kuma a matsayin shi na wanda za gan shi ya kai level 14, level 15, saboda shi bai da alaka da inda za a ɗauki kuɗi, kuma albashin da ake bashi ya yi kaɗan ƙwarai da gaske. Kuma wannan magana ta ƙara tabbatar da cewa ana yin abin da ba daidai ba, ana kauce ma kundin tsarin mulki wanda ba shine ya ba da damar su shata abin da za su samu ba, ana amfani da wata kafa ana yin abin da ba daidai ba. Allah ya kyauta.
Amin. A Dr. Sama'ila Balarabe, Dr. Muktar ya ambaci bambance-bambance da aka samu na albashi 'yan majalisu, wannan ya ambaci 21, wancan ya ambaci kaza, su ma don hukumar ta ambaci abu daban. A shin akwai tasiri da wannan korafi na Obasanjo zai iya haifarwa wajen sake fasalin albashi a majalisa?
To, alhamdulillah, ina ga kamar yadda aka saba faɗi cewa manganu irin da ake na manya da masu hangen nesa da masu nazari a Najeriya ana yin su ne kawai don a jawo hankalin magabata, amma ba don su magabata su ɗauki mataki ba. Hasali ma idan mutum yi magana sai ɗauke shi ko ɗan adawa ne, ko a ce mahaukaci ne, ko ɗan boko ne, ko wani abu. Da suna sauran irin wannan kiraye-kirayen da wanda malamai ke yi da wanda masu hangen nesa ke yi, ina ga abu da an samu sauƙi. Obasanjo, kamar yadda Dr. Mutare ya faɗa, ya saba da irin jawo hankali da shi kan shi ma da ya yi mulki an sha wahalar shi. Amma yanzu ya kasance yana fito da abun da wasu ba sani ba. Da jayayen hankalin da yake yi na shugabanni cewa ga abin da ya kamata a yi, ga inda ake ba daidai ba, da yanzu abin ya canza, amma ba a canza ba. To, kamar da ka tambaye, ina ga da kuya zai yi tasiri, domin abin da ke faruwa wata 'yan majalisar nan da sauran 'yan siyasa suna sa son zuciya cikin al'amuransu. Ita rayuwa ta kowa da kowa ce, kowa na so rayuwa ji daɗi, amma suka fifita kansu, sun kai su wani matsayi wanda suna ganin cewa ba wanda ya kai su. Kwana kwanan da muka yi magana game da cewa sun kwashe 'yan sandan Najeriya a tsaron su, amma talaka na ce ana kashe shi, ba abin da suke sai bacci da nishari. Talaka ko na ce yana bacci cikin tashin hankali, bi ma bacci idan shi buɗe. Kaga kenan suna sa su san zuciyarsu. Saboda Allah ya ba su dama, constitution ya ba su dama cewa su yi dokoki. Amma zan baka misali, in za a yi dokoki na albashi misali, za ka tarar cewa sai an kai rana. In aka dinga faɗa sai a Hausa ba faɗo ba a albashin ba. Yanzu kwanan kwanan nan ƙungiyar malaman jami'o'i ta yajin aiki, aka rasa su dawo, har za su koma ba a masu komi ba, kai musamman suna buƙata ɗaya ce bukatan su a inganta rayuwarsu, inganta rayuwa kuma har da ƙarin albashi an ƙi masu. Kwanan kwanan ƙungiyar likitoci ta resident doctors ta yajin aiki, tana neman inganta rayuwa, aka ji suka dawo ba a masu ba. Haka dai duk ma'aikata matakai daban-daban suna tafiya, amma su da ake magana a majalisar nan, kamar yadda Obasanjo ya faɗa, suna dama cewa su kai yin dokoki. Su in za su yi za su dokokin wanda zai daɗa masa rai. Ina tabbatar ma cewa in doka ta buƙata a mata karatu uku, karatu na ɗaya, karatu na biyu, karatu na uku, to za ka tarar cewa za su yi shi kila rana guda, saboda sai ya baka su buƙata, kuma za su yi abin da suke so ba tare da bincike ba, su ba kansu abin da suke so. Shi yasa ake gani cewa wannan siyasar da ake yi ta mulkin demokradiyya Najeriya ta kasance mai lagwada, wanda kowa so yake hannun shi ya kai shiga siyasa da ana samun kuɗi. Amma yanda ana yin siyasa ce irin wanda ake yi ta kishin ƙasa, ta yi ma 'yan ƙasa aiki, misali ta 'yan majalisu, cewa ka yi aiki ko kuma kana experience ko kuma kana da ilimi ko kuma ka waye, ka san haƙƙin al'umma, za ka je ka nemi musu haƙƙin su, za ka tarar cewa sadaukarwa ce za ka je ka yi. Amma yanzu ya koma wani dandali, wani dandamalin samun kuɗi, kowa so yake ya ruga da gudu ya shiga siyasa domin ya samu kuɗi saboda abin da ke faruwa. Inda ake wannan tafiyar da mun karanta sosai, inda ake tafiyar da irin tsari na majalisu yawanci a ƙasashen da suke a tsarin demokradiyya, zaka cewa abin da ake ba su bai taka karya karya ba, ana ba su allowance ake ba su na zama, sitting allowance, yawanci ba albashi ba ne ba. Idan ka je ka zauna a wata sau uku, za a ƙirga awannin da kai da kuɗin mai da ka kashe da wasu 'yan allowance hada a baka, sai kuma wani zama ya zo. Amma yanzu ya sai kasance wani wuri ne inda ake zuwa haɗa kai, in gaya ma, a yi gurgumi, a riƙa ɗiba kuɗin ƙasa ana zaluntar talakawa, ana samun kuɗi. Muna gani kwana-kwanan na ga wani majalisa yana faɗi cewa kuɗin da ake ba su na constituency project da Dr. Mutare ke magana cewa bana ba a ba su ba. Dalili ko cewa shugaban ƙasa ya gaya masa, ya ce saboda Allah bana ba kuɗi, amma dai zai kawo wannan bashin da aka yi magana nan wurin, ya je ya ciwo bashi cikin zai sa masa wannan da kuɗi da su a ce dan majalisa na tarayya za a bashi biliyan 1, dan majalisu na senate za a ba su ko biliyan 2 ne, da su manyan haka da mai biliyan 10 20. Saboda Allah, Abdulrashid, gaya mai ina ake irin wannan ta'asa? Ina ɗan majalisa wanda aka ɗora ma nauyi doka Idan ya doka kuma ya sa ido ya tabbatar cewa an je an yi aiki doka. Yau shine aka kashe da kuɗi, yau shi zai samu nutsuwa da kwanciyar hankali jama'a aiki. Gurin cewa ya ga cewa ya ƙara faɗaɗa siyasar shi, ya zo siyasar kuɗi, ya tara kuɗi. Idan zaɓe ya zo, abin da ya saba dama shi ya tara al'umma, ya ɗebo kuɗi na watsa masa kamar kaji suna ɗiba, ya ci zaɓe. To ka kenan irin wannan siyasa da ake Najeriya, ya kamata yanta shugabannin irin su suke magana, sauran masu jawo hankali, a duba a ga wani gyara ya kamata musamman majalisa ya mata. Gyaran da ya kamata a yi mata ai shine yanzu suna gyaran tsarin mulki, kundin tsarin mulki, a ba 'yan ƙasa dama a kai ra'ayi, akwai buƙatu cewa ya kamata a duba majalisu a ga wani irin gyara za a yi musu, tun ga majalisun jihohi har na ƙasa, a ga wani gyara za a yi musu cewa suna aikin san da ya dace. Yanzu na tabbatar ma Bashir, ba abin alfahari ba, in ka duba aikin da malamin firamare ke yi a Najeriya, ina tabbatar ma shi ya aikin na majalisa. Saboda malamin firamare zaka tada shi da yaro 160 a cikin aji, yaro ɗan ƙarami, wancan ya zage wancan, wancan ya tsokuli wancan, suna rigima, amma yana kai bare yana so su iya ABC da su zama shugaban nagari. Amma 'yan majalisun nan mun gani, muna gani, muna gani a cikin talabijin, ba wani abu ba ne ba. In sun je aikin suke, yawanci za a ga ana zai majalisa, wani na dariya, wani na bacci, wani na ansa waya, wani na zuwa yana gaisa da wani, sama ba concentration, ba doka ake yi ba. Sai da an kawo wani motion, kowa sai ya daga hannu ya ba da goyon baya. Ba a zaunawa a kalli meye bukatun al'umma, menene wannan kudiri ke buƙata, wasu abubuwa ne ya kamata a sanya input, wani abubuwa ne ya kamata a ɗebe, shin ya kamata a yarda da shi, shin bai kamata a je ba. Ina tabbatar cewa Malam Rashidu, in ka je abin sai ya bata maka rai, ba wani abu suke da a zo a gani. Abin takaici ma wasu sai ya je wani majalisar ya je shekara 4 ya dawo, ina tabbatar ma cewa bai taba kai kudiri ko ɗaya ba. Ana kawo sunayensu, ana rubuta a ce ga wanda ya je, wani ya kai bill ɗaya, wani ya kai biyu, wani ya kai motion ɗaya, wani ma bai taɓa kaiwa ba, amma kuɗin al'umma ake ba su. To ka ake nan wurin baka ake ba. In suna su ga yadda ake aikin majalisa, su je Ingila, su je America, su je ƙasashe da aka aro wannan mulki na demokradiyya, su ga yadda ake aikin majalisa. Aikin majalisa ba su wasu ba kasa albashi ba, hatta kun da ake ba su na constituency project is illegal, ba daidai ba ne ba. Dr. Mutare ya magana cewa wannan kuɗaɗe na shugabanni ne masu zartarwa, su ki za su yi maka ruwa, su yi maka hanya, su yi asibiti, su yi makarantu, aikin su ne. Amma sun kukuta saboda an ba su dama cewa su zo su duba kasafin kuɗi, su yarda da shi, su amince da shi kafin ya zama kuɗi a kashe, ya zama doka. Suka yi amfani da dama suna sanya bukatunsu, banda ma ƙari da ake zargin da ake masa na faɗin ƙari na cin an kawo budget, suna ƙarawa, suna sa ra'ayoyinsu, duk muna gani. Abu na gaba shine abu ne ɓoye aikin majalisar Najeriya, ko ya sani cewa ko da ake magana na albashi ma hoto ne, labari ne. Ka je kwamitoci, abin da suke yi, suna bin inda suke kwamitoci, suna ansa kuɗaɗe da ba su kirguwa, nan suke samun kuɗi. Wannan labari ne ake yi, sama sama ne ake yi. Kuɗaɗen da ake samu suna cikin kwamitoci, an yi building ɗinsu a cikin budget na kiwon lafiya, na ilimi, na ruwa, na ina ne, jirgin sama, ga sunan wurin. An zo a shekara guda ka ji abin da committee member da committee chairman zai samu, kare baya ci. Saboda haka demokradiyyar Najeriya tsakanin da Allah da ake tafiya da ita tana cikin garari. Gyaran da ya kamata a yi abu ne mai sauƙi, amma sai an samu abin da ke ma wannan attitudinal change. Wato sai mun canza, sai kuma su 'yan majalisu su canza ɗabi'o'insu cewa su kasance 'yan ƙasa na gari masu su yi ma jama'a aiki, wanda suke bauta ma al'umma, wanda in sun tafi a riƙa faɗin su, ba shugabanni ba 'yan majalisu irin wanda muke so yanzu, wanda gurin su tara abin duniya saboda shekara 4 a dawo a ci za a je a yi zaɓe. Kasan constitution ya ba su dama su tafi a ta zaɓen su. Akwai wanda fara majalisa tun 1999 har yanzu. Shi ya sanya sun je sun zauna, ba wani abu suke na zo a gani ba sai irin abin. Saboda haka muna fata cewa wannan kira na Obasanjo da ra'ayin ran shi yana zuwa kan kunnen su, mai tsoron Allah ya ji, kuma in dama ta ba da a duba a ga me doka ta ce a wata shi kamar doka ta tanadis.
Na, Dr. Bashir Ibrahim Kurfi, ta fuskar gaskiya da adalci, me ya kamata a yi don daidaita giɓin albashi tsakanin 'yan majalisa da kuma sauran ma'aikata?
To, Abdulrashid, shi tsohon shugaban kasa Obasanjo, ina ganin dama ba wannan shekara ya fara wannan magana ba. Ya shayinta wannan shine kusan ina jin karo na uku da yi magana irin wannan ta game da 'yan majalisa. Kuma ka san yana ɗaya daga cikin shugabannin ƙasashen da suka san majalisar nan sosai. Aka cakusa da shi a majalisa. Tunda har aka kai lokacin da wato rikici tsakanin shi da su suka zazzago buhunan kuɗi. Suka ce waɗannan ya ba da cin hanci ne saboda wani bukatun shi a lokacin na tazarce na kashi na uku da sauransu da ya gyara. To amma dai in ka duba maganar shi ne, mu ɗauki ita kanta majalisar. Dalilin da ya sanya aka yi majalisa a Najeriya wadda take da yawan yare da dama, yawan ƙabilu, yawan addinai da kuma ɓangare na Najeriya. Wannan ya sanya muka yi adopting federal system of government. Wannan ya sanya kuma wato aka kafa majalisu har kashi biyu, na Senate da kuma Reps. Muna da local government guda 774, muna da state guda 36. Sai aka ce to kowace state wato za ta ba da sanata guda uku, Kaso iri ɗaya daga Najeriya. Kowa zai bada irin wannan, kowace state, ko duk kankanta ta, duk girmanta, duk yawan jama'a ta, duk kankantar jama'ar ta. Sai aka ce Abuja ta bada guda ɗaya, shine suka zama waɗannan yawan 360. Da sorry, 109, 109. Sai mu dawo su na House of Reps. Su kuma sai aka ce to, House of Reps wakilai ne na al'umma, wakilai ne wanda suke wakiltar ƙananan hukumomi da ƙabilun da ke cikin ƙananan hukumomi, wato da kuma wato don gudun kada a yi wani abu da ake cewa marginalization a Najeriya. Ya zama to duk lokacin da za a yi doka, to kowane lungu da saƙo na Najeriya suna da waɗanda suke wakiltar su a majalisa domin tabbatar da an yi abu bisa adalci akan kowane yanki. Shi ya sanya kowane ɗan majalisar tarayya, House of Reps, da aka zaɓa, ana kyautata zato da tsammani ne cewa ya je ne domin ya kare wato duk wani muradi da buƙatu na waɗannan mutanen da yake wakilta a majalisa ta ƙasa gaba ɗaya. Wannan kusan kasan shine dalilin da ya sanya aka fi majalisa. To amma abin da ke da kwai shine maganar aikin su 'yan majalisar. Shin shine ake yi a majalisar? Constituency allowance da magana albashi ba shine ya kamata ya fara zowa ba a wurin 'yan majalisa a yadda muke kallon majalisu na duniya da yadda suke aiki. Zaka iske cewa kusan kafin mutum ya tafi majalisa, ba kaman takarar House of Reps ko Senate ɗin nan, zaka iske ka kalli irin maƙudan kuɗin da ake kashewa wajen a yi takara a ci. Me ya sanya ake kashe maƙudan kuɗi a yi takara? Saboda an san me ke faruwa can, yaya ake yi. Ba magana ce ta albashi ba, magana ce ta hidindimun da ake yi ana samun kuɗi. Ai mu yanzu ganau ne ba jiyau ba. Duk ɗan majalisa House of Reps a Najeriya da zai fito ya ce mana magana yake ta albashi, ta fafutukar albashin shi, mun san wannan maganan ganganci. Saboda albashi ba shi ke riƙe da su ba, shi ke nuna irin hidindimun da suke yi ba. Shi yasa kaga ake yin kaman a ta da ƙasa in aka zo wajen magana primary election da kuma national election, saboda kowa yana son ya zaɓe. Ni ɗin nan ina da wani wanda na sani wanda ya yi takara na ɗan majalisar tarayya a 2019, ba wannan 2023 da abubuwa suka ƙara tsada ba. A 2019 ya yi takara, primary election ya yi takara, bai ci primary election ɗin ba, amma ya gaya min ya ce ya kashe sama da naira miliyan 80 akan primary election, bai ma ci ba. Me yasa zai kashe wannan kuɗi? Me yasa wasu ma za su kawo mai contribution da gudunmuwa domin ya kashe wannan kuɗi? Saboda ba dan wannan albashin da suke magana ba ne a majalisa. Saboda abubuwan da ake da hidindimun da ake tun daga committees, kamar yadda da Ismail Balarabe faɗa, da kuma magana wato, me zan ce maka, ba committee ba, wato badakalar da ake yi na constituency project, kamar yadda Professor Mukhtar Alkasim ya faɗa na constituency project. Constituency project ɗin na abrashin mun gan shekarar yadda ake yin shi. Yusuf Gagdi, wani ɗan majalisa daga Plateau, kwanan nan, kamar yadda Ismail Balarabe ya faɗa, ya fito yana magana yana cewa shugaban ƙasa ma ya yaudare su. Me ya yaudara shine an masa alƙawari na 1 biliyan naira constituency allowance ɗinsu da za su yi ma constituency ɗinsu aiki, kowane ɗan majalisa na House of Reps. Amma ƙarshe shugaban ƙasa ya dawo ya ce sai dai a ba su rabi saboda babu kuɗi. Wannan ya amfani da shi kuma ya kawo wato application na yana so ya ciwo bashi. Kaga kenan in kun amince in baku wannan, to ku samun hannu ni ma in ciwo bashi. To me ya kai yanzu misali a yi magana constituency project ga ɗan majalisa ya zo garin su yayi, kuma majority ka je ka ga constituency project ɗin su ake suke amfana da shi? Yan fatin ka, yan uwanka, wasu wanda suke naka ne. Ba kasafai, ban ce duka ba, amma ba kasafai ake samun a zo a yi constituency project na House of Reps ko sanata kaga cewa wai an yi 50-50 tsakanin mutanen 'yan wannan jam'iyyar da 'yan jam'iyyar adawa. Kuma mutum na constituency project ɗin nan na constituency ɗin ne, ba na wasu mutane ba ne ko kuma ba na wannan political party ɗin ba ne ba. Amma abin da ke da kwai shine yanzu an dawo da magana gyaran albashi. Wani lokaci ka san ana yi irin abin nan da 'yan ƙwallo ke cewa shine a baka kafa. Ana so kila ɗauke hankalin 'yan Najeriya ne da maganar gyaran albashin 'yan majalisa domin a kauda mu hankali daga wani abu da yake faruwa a majalisa ko na 'yan majalisa gaba ɗaya. Amma yanzu ka duba, Abdulrashid, ƙuduri nawa ne yake a majalisa wanda ya shafi talaka, wanda majalisa ta dage a kai har ta mai da hankali a kai? Sannan mu 'yan majalisar mu da suke can a Abuja ɗin, mutum nawa ne ko ɗan majalisa nawa ne, ba wai ina nufin daga Katsina kaɗai ba, the whole Nigeria ɗin, wanda yake kai ƙudurin da ya shafi al'ummar shi, wanda zai tashi ya kawo ƙuduri Wanda ya shafi al'ummar da yake wakilta gaba ɗaya, iya al'ummar da yake wakilta ne, saboda aikin shi kenan na farko. Dan majalisa nawa ne ya tashi ya kawo ƙuduri akan al'ummar da yake wakilta akan wani abu mai muhimmanci akan su? Zaka iske kaɗan ne, kamar yadda aka fa malamai suka faɗa, zaka iske da yawa ma haka ne suke zuwa suna dawo, babu ma gabatar da ƙudurin. To wannan magana ce ta gabatar da ƙuduri akan al'ummarka. Me suke so, me kake ganin cewa in dai an yi shi to wannan abin zai kyautata ma al'ummarka, shi ya kamata ka tashi ka miƙe ka kai, ko kuma in wani ya kai irin shi ka ba da goyon baya saboda al'ummarka su amfana. Amma ƙarshe za ga abin da ake bugewa da shi shine sai a tura kuduri, muna son amma a yi mamu institution, muna son a yi mamu tertiary institution a yankin mu. Shikenan sai a ce to an yi mata karatu na ɗaya, sai a bari. Da an bari shikenan haka abin zai lalace. In wata majalisar ta dawo, wani dan majalisar ya zo ya gaji wannan, to shi ya tura wancan, kada wancan ya ɗauki credit in ya ci gaba da bin wannan abun, shi ma nashi zai kawo. Haka majalisar nan take tafiya. Saboda haka ni ina ganin a duba bukatun talaka, a duba albashin 'yan Najeriya. Maganin naira 70,000, kwanaki mun tattauna a cikin wannan shirin na Gamzaki, yaudarar kanmu muke a Najeriya. A ce wai mafi ƙarancin albashi ba a Rashid, a ce wai naira 70,000 ga ɗan Najeriya, malamin makaranta ne, ma'aikacin gwamnati ne, wane ne, a halin rayuwar da ake ciki a yanzu. Ni ina ganin majalisa kamata ya tambayi da hankali akan general albashin da ya danganci 'yan Najeriya gaba ɗaya da halin da 'yan Najeriya suke ciki, ba albashinsa su karan kansu ba, saboda abin da suke samu ya ishe su.
Na, muna godiya. A Farfesa Muktar Alkasim, ta yaya kake kallon matakin Najeriya na taimakawa Benin wajen daƙile juyin mulki? A mahangar diflomasiyya da tsaro, me ya kamata Najeriya ta kula da shi kafin shiga irin waɗannan lamuran?
To, kafin in ma ba da ansa kai tsaye, kaga wannan yunkurin da aka yi na juyin mulki a jiya a Jamhuriyar Benin, wadda makwabciyar Najeriya ce, ta ƙara fito da girman matsalar demokaradiyya ƙarara a Afirka, musamman a yammacin Afirka. Wannan ita ce ƙasa ta wajen takwas da ta so ta faɗi a yammacin Afirka, kuma ya kamata mutanen nan su kalli al'umma kuma su gaya ma kansu gaskiya kuma a ga me ya sanya. Kaga wannan, ko an gaya maka ko ba a gaya maka ba, ya nuna cewa demokradiyya is failing. Watakan ko da demokradiyya, watakan tsarin mulki ne na gari wanda aka ba al'umma dama kuma suke da yanci, to masu aiwatar da ita su ne shugabannin suna yin abin da ba daidai ba. Watakan an bar mutane cikin wahala da yunwa, an sanya san rai, wasu na jin daɗi, wani suna shan wahala. Sai gashi yanzu ƙasashe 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 na faɗuwa. Wannan babbar alamar tambaya ce ga shugabannin nan na Afirka baki ɗaya. Ita kanta ECOWAS, wadda ita ce ƙungiya gamayyar ƙungiyar West Africa baki ɗaya, ina fata inda gaske suke yi, ya kamata a ce sun yi gangami, sun yi wani summit, sun yi wani taro na musamman wanda za su zo su zanna a yi addressing menene dalilan da ya sanya ake samun yunkurin juyin mulki a ƙasashen nan na ECOWAS. Dole ne a tsaya a yi addressing, a ga kuma me za a yi. Kamar yadda muke ta magana ko wannan satin da ya gabata lokacin da aka yi na Gini Bisau ne, sati 2 da ya wuce, mun yi waɗannan maganganun wajen yadda mutane ke dannewa mulki, ba in suka kama ba su sauka, wanda kuma idan ma suka hau ɗin kuma kansu kaɗai suka sani. Kamar yadda muke ta wannan maganganun, su ne wannan dalili. Sannan kuma yanzu lokacin da Najeriya yanzu ta zo wannan jiya, 'yan tawa, 'yan sojoji suka ƙoƙarin kifar da shugabancin ishi Talon na Benin kenan, wanda sai ga Najeriya ta je ta kai ɗauki, ɗauki ta sama, ɗauki ta ƙasa, kuma wanda ɗaukin da ta kai ta sanya an watakan wannan yunkuri na wa'annan sojoji wanda har sun riga sun ayyana sun shiga gidan kafafen talabijin, an watsar da shi, ya kasance watakan juyin mulkin bai yiwu ba. A masu sharhi daban-daban suna magana kan wannan magana da kai mani. Watakan akwai abin da ake ce da Larabci alaƙa dauliya, kuma ko kuma da Turanci ana cewa international relations. Watakan alaƙa tsake da kwai tsakanin ƙasa da ƙasa. Wa'anda wasu na ganin cewa Najeriya ma ta aika da sojojinta a cikin wata ƙasa wadda ba tata ba, ba daidai ba ne. Ta watakan saboda ƙasar na da 'yancin ta, al'ummar na da 'yancin su wanda ya kamata a bar su su determine me suke so su a matsayinsu na ƙasar su. To amma idan ka tsaya ka duba yadda Najeriya ta hiddo bayanan da ta hiddo cewa ta aika sojojinta ne na sama da ta ƙasa daga saboda request, watakan Yawa, hukumomi, watakan me ake cewa request ba shine buƙata ko kuma roƙo, yawa, da ita Benin din Ta aiko ma Najeriya cewa Najeriya, ki sauri ki taimaka mu a matsayin ki na makwabciyar mu, ga sojoji za su yi mu juyin mulki, ki sauri da Allah ki taimaka mu da sojojin sama da sojojin ƙasa domin a daƙile wannan juyin mulki.
hukumomi.
Saboda haka ita Najeriya ta ce ta mai da wannan martani, ta aika da sojojinta na sama da ƙasa a Benin, saboda ba gaban kanta ta yi ba, tafiya ta yi, request ne aka aiko mata. Saboda haka ta yi wannan kuma a matsayinta ta babban mai faɗa a ji a ECOWAS, to ta ga cewa ya kamata ta shige gaba. Kuma Najeriya ta ƙara kare matakinta ga yadda bayanai suka fito cewa ba ma Najeriya kaɗai ta yi wannan aikin na jiya ba, hatta Cote d'Ivoire da Ghana su ma sun ba da ɗauki irin nasu wanda suka, saboda duk tana da, musamman tana da bodoji da ire-iren wa'annan ƙasashen. To ko babu komi, shi kuma wani abu da ya ƙara ta da jijiyoyin waya a Najeriya, a Abdulrashid, shine a jiya in har Najeriya za ta iya yunkuri da sojojinta na sama da na ƙasa ta kai ɗauki har a murƙushe juyin mulki, to wani mai Najeriya take yi da ba za ta yi amfani da wannan ƙarfin nata da ƙwarewar nata ba wajen murƙushe matsalar take fama da ita ta cikin gida? Kaga wannan shi ma ya ƙara fiddo da girman matsalar rashin tsaron cikin gida, ya ƙara tabbatar da masu zargin cewa to wannan rashin tsaron na cikin gida, kamar yadda ake magana, ko dai babu political will, shugabanni ba su ga damar su daƙile shi ba ne, ka gane, ko kuma kamar yadda ake magana akwai wasu jami'ai waɗanda suke na cikin gwamnati waɗanda suke amfana da shi, wanda har ya sanya aka ƙyale waɗannan mutanen suke cin kare su babu babbaka. Amma kowa ya san daman Najeriya a tarihi, in ka duba tarihi na ƙarfinta na soja da kuma irin rawar da take takawa a wannan ita ƙungiya ta ECOWAS da sojojin ECOMOG, kowa ya san irin rawar da Najeriya ta taka a Liberia, a Sierra Leone, amma wasu ƙasashe waɗanda ba wa'annan ba, wajen maido da zaman lafiya da yin abin da ya dace. Kaga jiya Najeriya ta ƙara nuna cewa tana da wannan ƙarfin da za ta iya wannan, saboda sojojin da Najeriya ta tada a sararin samaniya jiya na nan Benin, su suka sanya inda wa'annan sojojin na Benin suka tattaru, waɗanda suke kirkirarin juyin mulkin nan, aka yi amfani da jiragen saman Najeriya aka tarwatsa waɗannan sojojin daga sama, sannan kuma aka kora sojojin Najeriya daga ƙasa, suka je suka tsatsara wasu manya-manyan a watakan hukumomi na ƙasar Benin tare da shugabanci da jagorancin su sojojin na Benin. Kenan Najeriya har yanzu tana da wannan ƙarfin, ya ƙara nuna kenan tana da wannan ƙarfi, amma sai ga kuma ta babbaya babu zani, ta tahi gaba tana nuna isa, amma kuma nan gida ga halin da ake ciki. To kaga wannan ya ƙara jawo hankali abubuwa guda biyu. Na ɗaya, shugabannin siyasa na Afirka, musamman na Afirka ta Yamma, su dawo cikin hayyacinsu, su gane cewa something is wrong. Definitely mutane talakawa ba su jin daɗin demokradiyyar da abin da ake. Ya kamata, muna tsammanin su kirawo taro na gaugawa, su zauna su gaya ma kansu gaskiya ina matsalar take. Kuma matsalar na nan yadda aka yi wance kali da talaka ya zama ɗan kallo. Duk idan ka je talaka, idan akuba ce ta tattalin arziki shi ke sha, in farashi hawa farashi shi ta hau, in haraji ne shi ta hau, rashin lafiya na kan shi, lalacewa ilimi na kan shi, komi na kan shi idan ka je wa'annan ƙasashen da ake magana. Amma jin daɗi da kyakkyawan yanayi da ilimi ingantacce da lafiya ingantacce tana wajen mahukunta masu madafun iko, su da iyalinsu. Suna hawa jirage suna tafiya, suna samun 'ya'yayensu watakan makarantu masu kyau a ƙasashen waje, lafiya mai kyau da ingantaccen duk abin da ya kamata. Talaka na shan wahala. Sannan kuma demokradiyya yadda ake yin ta ba daidai ba ne, ba da gaske ba ne, watakan ra'ayin talaka na da tasiri a wa'annan ƙasashen. Kaga ya kamata su yi kansu wannan karatun ta natsin kenan, su gaya ma kansu gaskiya, su gyara kafin dare ya yi masu. Abu na biyu kuma, sai a dawo kamar ita ƙasa Najeriya ta je ta wannan yunkuri, ya kamata ta ce to kaga yanzu ga ya buɗe ta ga rana, 'yan Najeriya sun ƙara tabbatar da cewa kenan Najeriya na da ƙarfin da za ta iya zuwa har ta irin wannan yaƙin, amma ta ƙyale talakawanta da ke cikin dajuka ana kashe su, ana lalata masa rayuwa, ana yi masu cin kashin kaji, while an ƙi addressing abin da ya kamata a addressing. Dama mun faɗa cewa wannan rashin tsaron na Najeriya yana da ɓangarori da abubuwa da dama, musamman ire-iren yadda wasu masu ɗibai arzikin ƙasa irin wannan gold ɗin nan da muke da shi suke amfani da shi, aka ƙyale su, kuma suna da alaƙa da mahukunta kamar yadda zargi ke nunawa. Yanzu akwai wani littafi da wani ya rubuta da daɗewa shi kan shi, wanda littafi da ake ce ma The Looting Machines, wani Tom Burgis shi ya rubuta The Looting Machines, da kuma How Europe Underdeveloped Africa na Walter Rodney. Je na ƙara nuna yadda 'yan Afirka suka yi amfani da kansu da junansu wajen hana kansu ci gaba, da kuma yadda ake amfani da su wajen lalata ci gabansu.
To Allah ya kyauta.
Amin. Dr. Sama'ila Balarabe, wannan mataki da Najeriya ta ɗauka na daƙile juyin mulki a ƙasar Benin, wannan mataki zai iya ƙara ƙarfafa matsayin Najeriya a yammacin Afirka ko kuwa akwai barazana?
To, zai iya ƙarfafa ta Najeriya a yammacin Afirka, amma ta fuskar Turawa. Turawa su ke son a yi demokradiyya, amma ga dukkan alamu Afirka ta Yamma ta ga demokradiyya yanzu. Amma za a yi ta sai an kusan lali an sake tsari, an zo da demokradiyya wadda ta yi daidai da mu. A Najeriya ko shakka babu ƙasa ce mai ƙarfin tattalin arziki da soja makamantansu, da ta riƙe wannan kambi nata, ta jajirce, ta riƙe 'yan ƙasar ta yadda ya kamata, kamar yadda Dr. Mutare gama bayani yanzu, a ce duk abin da ake buƙata akwai shi. To ina tabbatar ma cewa Najeriya da ta yi haka hice, kuma da ta samu wata ka goyon baya da ya kamata samu musamman daga su Turawa. Amma da tunda ta je a Benin, ta je ta daƙile juyin mulki, to Turawa za su taɓa sai ta yi abin kirki. Amma gaba ɗaya in ka lura da shi wannan duka baka magana da ake ta juyin mulki da ta yi tambaya, ina ga ansa shine kawai kyakkyawan shugabanci. Afirka ta Yamma sai ta komo ta zauna an ba 'yan ƙasa kyakkyawan shugabanci. Zan baka ɗan tarihi kaɗan. Lokacin da ana juyin mulki a da, ana yin shi ne saboda cacar baki tsakanin Rasha da Amerika. Ita Amerika tana so ƙasashe masu tasowa irin Afirka da Latin America ta Caribbean cewa su zo su yi demokradiyya, shine tsari wanda ya fi komai mai lagwada, akwai zuma, akwai daɗi a jikin shi, kowa zai ji daɗi, duk da su demokrasi a zo a kawo su. Su kuma 'yan gurguzu suna ga cewa ba daidai ba ne ba, ya kamata a ba 'yan ƙasa dama da sauransu, da gwamnati a samu welfare da sauransu. To da Amerika ta yi nasara cewa a tsarin gurguzu ya rushe wajen shekarun wajen 1990, 91, 92, to shi ke sai aka samu demokradiyya ya shigo, sai ya koma wani system a duniya. Kuma a tsari na Ubangiji komai yana da balance. Balance, dole a samu balance. Amerika sun yi kuskure su ce duniya za a yi democracy, ƙarya ce, ba daidai ba ne ba. Sai an samu balance, dole sai an samu wani tsarin wanda zai ka bashi daidaito. To babu shi. To kuma da ya zo din sai aka kawo shi, aka aro shi, aka kawo shi musamman Afirka. Dama mafi kwa matsala a ga Latin America sai fi mu ci gaba. In ka ɗauki Asian country sai mu ci sai fi mu ci gaba da yan Caribbean din. To mu da aka kawo shi na wurin, sai muka ɗauko shi yanda yake a America muka kawo shi, wanda bai daidai da bukatunmu ba, bai kuma kalle shi mu ga wace siga ya kamata mu yi mashi mu inganta shi, sai muka ɗauki shi. Yasa definitely ko shakka babu ko ta ma babu cewa demokradiyya sai ta yi failing musamman Afirka. Saboda Afirka muna da tahiya mai nisa wanda za mu kai mai riƙa irin tsarin America. Saboda muna da buƙatar cewa jama'a musu waye, muna buƙatar cewa su hita daga ƙangin talauci da rashin ilimi da makamantansu. Amma mun kawo tsarin da sai wasu daga cikin shugabanni wanda aka ba dama suka yi amfani da damai suka ƙara nisanta al'umma daga gwamnati, kowa bai jin daɗin gwamnati. Saboda haka shi sun ya yanzu aka samu wasu masu kishi, saboda mun tasa masu kishi suke ganin cewa to amma to wannan tsari na demokradiyya an ce shine tsari wanda ya fi shi da ke kawo ci gaba. Mun ga yadda Amerika ta ci gaba, mun ga yadda Ingila, Switzerland, ina, amma mu ake bike cin baya. To sai aka koma ake duba a kuma wancan tsari na baya wanda ake da shi ba daidai ba ne, sai ne mulkin sojoji. Saboda haka in ana so a maganin mulkin soja Najeriya, to wallahi sai an canza tsarin demokradiyya. Kuma demokradiyya za a kawo sai ta yi daidai da 'yan Afirka. Yanzu mu Dr. Mutane ne batun magana saboda taro ne, so taro ne suna magana su ne 'yan dependency, cewa sai mun kawo tsarin da ya daidai bukatunmu na al'ada, culture kenan ko, da zamantakewar mu da tattalin arzikin mu, sai mu kalle shi in ya son a demokradiyya. Amma ba wanda za mu aro ba mu da ƙarfin abin da za mu je yanzu. Ko satin da na ga sati 2 da aka yi magana a wannan shirin, ana batun sai da fom. Wai za ka sai fom wajen miliyan nawa ne, 100 ko 50 ko 100 in za ka yi takara. Abu shi for God's sake, ina ga wannan kuɗi? In dai ba da ma za ka ci ka zuba jari ba, za ka zuba jari ba, in ka ci zaɓe ka ƙi ma al'umma aiki. Amma yau inda za a yi a zo da tsari ce in za ka yi takara, Dr. Bashir, Dr. Mutar Abashi da kai daidai, muna da level playing ground, ka zo kai takara jam'iyya ba tare da ka ba da kuɗi ba, jama'a garin ku unguwa suna son ka, sun zaɓe ka, tafi kai ka ba su kyawun su wakilci, ba wanda zai daga hannu ce ba a mulki mai kyau. Sai abu na gaba, abin da ke ƙara hanzarta, yake ƙara wata ka ruta wuta kamar juyin mulki a wannan shine wannan rashin tsaron. Tsakanin da Allah, gwamnati ana yin ta ne domin ta kawo tsaro na rayuwa da kuma dukiyar al'umma ta samar da shi. Amma abin da ke faruwa yanzu, mun gani cewa a Afirka tsaro ya taɓarɓare. Mun ga yadda aka samu rashin tsaro musamman a Afirka ta Yamma, kusan ƙasashen nan kowanne ba su zaman lahiya. Me ya kawo wannan? Shine rashin mai da hankali na shugabanni. Lokacin da aka fara batun rashin tsaron nan, akwai masana sun yi nazari cewa gwamnati a Afirka ta Yamma, musamman Afirka ta Yamma, ku shiga titayen ku, mun ga hango matsala cewa ga abin da zai faru na gaba, amma aka suka kobur suna taɓa shasha suna jin daɗi. Aka waye gari Chad ba zaman lahiya, Cameroon ba zaman lahiya, Nigeria, Niger, Mali.
Kaga aka tona juyin mulki. Saboda haka dole sai cewa shugabanni wanda suke mulkin farar hula yanzu sun mai da hankali kan haka tsaro, sai inganta tsaron al'umma domin a samu tsaro, kowa ya tafi ya harkashe da ya kamata. Sai abu na uku shine tattalin arziki. Tattalin arziki, siyasa ba ta yi wa tattalin arziki. Tattalin arziki da muka sani a da shekara 15 ba yanzu ya kau. A Rashidu mai jari ne magana, wani mai jari ya ce suna jari miliyoyin kuɗi amma ba su da komi a Najeriya wanda muka sani. Ka kamata a ce jarin shi ya linka, ya linka, ya kai inda ya kamata ya kai, amma wani abu saboda tattalin arziki ba kyau, akwai policies marasa kyau sai kashe ƙasar nan. Misali Najeriya, wadda ba abin da ake sai sharholiya, tattalin arzikin bai zuwa ko ina. Kaga ya ba da ma kenan cewa Afirka da kuma Afirka ta yamma da haka abin yake, cewa mulkin demokradiyya bai haɓu da komai ba sai koma ba tattalin arziki. Shi ma ƙara tunzura wuta cewa sojoji su ɗauki mulki. Saboda haka in mun yarda cewa za a yi mulkin demokradiyya, to sai mun dawo mun ba kanmu magana, shugabanninmu sun yi aiki tsakaninsu da Allah, an ba da dama cewa a tsarin demokradiyya na gaskiya da amana. Mun ga abin da ke faruwa musamman a Najeriya, in an zo siyasa tun daga primary election ake barin ɗan takara. The highest bidder takes all. Wanda ya bada kuɗi shi ke samun takara. Form sai kana da kuɗi. In ka zo manya-manyan jam'iyya a ce ba a mayin zaɓe, a zo an yi consensus kai ake so ka je ka tafi. Kuma wanda za ka yi ɗin zaga bai ba da kyawun wakilci. Yanzu muka yi magana cewa wani in yi jawabi bai magana a majalisa. Abin takaici ne, kai hatta gwamnati da ake zaba, akwai gwamnoni zaka cewa wallahi ba su da capacity, wata ka ba su iya tafi da wannan mulkin, kawai girma ne suka nema, Allah ya ba su, amma ci gaban da ya kamata su kawo ba su iya kawo shi. To kaga kenan wurin in ana so a yi maganin wannan dona abubuwan na ba a san ajiye mulki a Afirka, musamman ta yamma sauran Afirka countries, to tsakanin da Allah sai an duba an ga cewa demokradiyya Afirka ta ja baya. In ana so a yi ta, to a yi ta yadda dace kuma daidai bukatun Afirka. Tattalin arziki ya ƙasa, ana kashe kuɗaɗe ba a samun wata ka turn over kenan zan ce, ko kuma riba na abin da ake saka a cikin harkar demokradiyya. Daga ƙarshe ina kira musamman gwamnatin Najeriya cewa kiran da aka yi ma na yadda shi na ƙara gida gwamnatin Najeriya, inda ta da ƙarfin da za ta kai cikin awoyi ta daƙile juyin mulki a ƙasar Benin, to tsakanin da Allah ta sa ƙarfi na gaskiya da gaskiya ta zo ta samar da tsaro a cikin ƙasashen a cikin Najeriya, daga yankin arewa maso yamma, arewa maso gabas da kudu maso gabas, da inda ake shin tsaro a cikin Najeriya. Ya zama nauyin gwamnati ta yi abin da ya kamata yi domin ta samar da tsaro kamar yadda ta daƙile juyin mulki a jamhuriyar Benin.
Da muna godiya, Dakta. A Dakta Bashir Ibrahim Kurfi, me ya kamata a mai da hankali a kai domin daƙile juyin mulki a nahiyar Afirka? Kuma shin akwai barazana ga Najeriya daga irin wannan abu mai kama da shishigi?
To, wato abin da ke faruwa, abubuwa da dama gaskiya ya kamata a kula da su wajen daƙile juyin mulki ba kama a nan wato West Africa. Na farko shine ya kamata shugabannin da suke mulki a ƙasashen nan na West Africa su kwatanta adalci da kamantawa al'umma da suke mulka. Idan kana kwatanta adalci, kana biya ma mutanen da kake mulka bukatunsu, ina tabbatar maka kowane irin mulki kake yi, to wannan al'ummar za su yadda da wannan mulkin kuma a tafi haka. Misali, Saudi Arabia ba demokaradiyya ake yi ba, amma baka taɓa jin an yi maganar juyin mulki ba. In ka tafi irin su Dubai, in ka tafi irin su Kuwait, in ba za ka manta ba, duk waɗannan ƙasashen, mu ɗauki kamar Libya. In ba daga baya baya lokacin shekara nawa Gaddafi yana mulki, in ba daga baya baya ba lokacin da America suka shigo suna son sai sun tumfike shi, kaga wannan shi ma ba mutanen garin bane ko mutanen ƙasar suka nuna, a'a, wasu ƙasashe ne suka. Saboda haka in dai zaka kwatanta adalci, abinda mutane suke so a yi musu a ƙasa a yi musu, to ina ganin wannan gaskiya zai da wuya ka ji an ce magana wai wani juyin mulki ko canjin gwamnati a irin waɗannan ƙasashen. Duk da akwai influence wani lokaci na ƙasashen waje, ƙasashe masu ƙarfi irin su America da Faransa da sauransu. Yanzu in muka ɗauka lokacin da 2001 ɗin nan, lokacin da aka yi September 11 attack, lokacin da America take son ta shiga Afghanistan ta yaƙi wato gwamnatin Afghanistan ta su Osama bin Laden da su Mullah Umar, a lokacin ai da ƙasar Pakistan ta yi amfani. A lokacin Pervez Musharraf shine shugaban ƙasar Pakistan kuma soja ne. A lokacin America bata ce a'a, ai tunda kai soja ne ba ya kamata ka zo mu yaƙe ka, a'a, ka demokaradiyya za kai, ba mu yadda ba. Suka yi amfani da shi suka shiga ƙasa kuma suka riƙa jinjina mai, suka riƙa bashi ma lambar yabo akan yadda ya ba America goyon baya. Kaga duka ga ƙasashen da America take mu'amala da su da dama, ga su nan da yawan su ma dictators ne. Mun ga irin yadda ma ƙarshe dai kamar wace ƙasa ce yanzu wadda za a ce ita ce take kama karya? Ai ƙasar North Korea ce. Amma kuma kaga yadda Donald Trump har kai mai ziyara ya taɓa yi a ƙasar shi, ya jinjina mashi saboda yana ganin yana son ya ɗan abu na ɗin shi, calming down ɗin shi, saboda harkar makaman nan da ake ganin kamar shi shugaban ƙasar North Korea kamar yake ciki. To abin da ke da kwai shine Najeriya ta yi bakin ƙoƙarinta na kare demokaradiyya, amma mutuna Tsakani da Allah, maganan gaskiya, demokaradiyya tana samun barazana a West Africa. Mun je gani yanzu, ka duba yawan ƙasashen da suke a wannan hannun sojoji, ka duba waɗanda kuma ake ta zarge-zargen irin yadda sojoji ke son su yi masa juyin mulki, wasu ma an yunkura za a yi abin ya failing. To wannan wato kamar 'yan manuniya ce ake nuna ma Najeriya. Ba wanda zai so a ce yanzu yadda Najeriya take tafiya akan turbar demokaradiyyar nan, a ce an kawo mulkin soja a mai da hannun agogo baya. Amma abin da ke da kwai shine dole a yi ma wato mutane talakawa da suka zaɓi gwamnati, a yi musu abin da ya cancanta, a yi musu abin da ya dace idan ana son duk irin waɗannan wato a kauda su daga Najeriya. Shine kamar magana tambayar ka ta biyu da kai. Yanzu shekara 26 da dawowar demokaradiyya a Najeriya daga 1999 zuwa yanzu 2005, amma har yanzu a wannan demokaradiyyar da muka dawo sabuwa ta 1999 zuwa 2025 ɗin nan, har yanzu fa asibiti yana gagarar talaka, magani yana gagarar talaka asibiti. Har yanzu noma yana gagarar talaka a gonakin shi. Har yanzu taki da iri da manomi zai amfani da shi a gona yana gagara shi. Har yanzu fa tsaro ya gagari mutanen da ke cikin ƙauyuka. Har yanzu fa kasuwanci durƙushewa yake yi. Har yanzu Najeriya da 'yan Najeriya ba su wuce gwamnati ta ɗauko tallafi ta riƙa ba su ba na naira 20,000 ko 50,000 ko 60,000. Har yanzu fa duk wani abu da ake tunani na talaka ya samu ya kai ya dogara da kanshi yana mashi wahala. Sannan mu duba irin kuɗaɗen da Najeriya take da su, da wanda take samu, da wanda take rabawa tsakanin federal government da jihohi. Yanzu magana trillion trillion ake rabawa duk watan duniya ga jihohi da federal government domin a taimaki 'yan ƙasa 'yan Najeriya. Amma sai ka iske cewa waɗannan kuɗin da ake rabawa da sunan muna demokaradiyya, da sunan mutane ne suka zaɓi wannan gwamnatin domin ta yi masa adalci, shin suna kaiwa ƙasan nan, suna rage talaucin nan, suna sa a samu abin da ake so a Najeriya? Irin waɗannan su ne abin dubawa a gyara domin demokaradiyyar Najeriya ta ci gaba, ta ɗore, a ta yin zaɓe, mutane suna zaɓar waɗanda suke so. Ba ma fatan a ce yau ga wani mulki mai kama da irin na sojan nan wanda za a zo, dan da yawa in ka ji mutane suna maganar mulkin soja, ba su san shi ba ne ba, ba su san ya aka yi shi baya ba. In san san yadda aka yi shi baya, to ba wanda zai maka fatan a ce mulkin soja ya dawo, saboda kama kare da ke da kwai da rashin yanci da wasu abubuwa. Amma abin da ke da kwai shine ya kamata shugabanni, ba na Najeriya ba, na West Africa, kamar yadda Professor Musa Alkasim ya faɗa, su zo su zauna su baje ta akan faifai akan teburi, a yi karatun ta natsu. Menene matsalar da yake faruwa ne na shugabanci a West Africa gaba ɗaya? Me ya za a yi kuma a yi overcoming wannan saboda a farfado da wannan West Africa ɗin ta yi gogayya da sauran mutane na duniya?
To masu kallo da sauraro, shirin Gamzaki ne ke zo muku daga Alfijir Radio Katsina, Alfijir Radio Sokoto da kuma Legend FM Daura. Za mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo shirin zai ci gaba, a dakace mu. To madalla, barkanmu da dawowa. A Farfesa Muktar Alkasim, wani tsokaci za ka yi dangane da ziyarar da 'yan majalisun Amurka guda biyar suka kawo Najeriya dangane da zargin kisan Kiristoci da aka ce ana yi a Najeriya? Me wannan ziyara ke nufi ga matsayin Najeriya kuma a idon duniya?
To alhamdulillahi, ka san wannan magana da ta taso ta ana ma 'yan Najeriya kisan kiyashi, musamman Kiristocin Najeriya, da kuma wannan magana da shi shugaban ƙasar Amurka ya yi ta cewa zai ma kawo hari a Najeriya, ta tada kura ƙwarai da gaske. Ta tada hankali kuma ta maido su kansu shugabannin Najeriya cikin hayyacinsu. Amma mu kanmu 'yan Najeriya talakawa abin ya tada mu hankali. Saboda wannan Amerika kuwa tsoronta yake ji, idan ta tashi ɓannar ta ɓanna take yi ba ƙarama ba. Kuma kamar yadda bayanai ya gabata, su daman masu mulki idan suka zo suna iya zuwa su ɓata alƙarya, su tada mata hankali, su lalata kowa kuma su tahiyar su. Saboda duk tarihi, amfanin hankali aiki da shi, amfanin tarihi kenan, mun ga ɓannar da ita wannan Amerika take yi. So gaskiya Malam Abdulrashid, abin ya burge ni yadda shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya yi amfani wajen handling wannan issue ɗin da Amerika ta zo da shi, abin burgewa ne. Ya yi amfani da ƙwarewa ta demokradiyya, ya yi amfani da diplomasiya wajen yin abin da ya dace.
Za ka ji wasu suna hayya hayya, ana ta hayaniya cewa America mi ko ta zo ko ba ta iya ko wani abu, tana iyawa.
Ɓanna
Yawwa, to kaga wannan ka ƙyale mutane sai abin da suka ga dama, wasu su mai da shi abin ban dariya. To amma abin tashin hankali ne kuma wanda America na ya kamata a tunkare ta ta hanyar da ya kamata a tunkare ta. Kuma za ga cewa watakan ana yin wannan al'amarin, shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu bai yi ƙasa a gwiwa ba. Na ɗaya, ya ɗauki matakai daban-daban wajen sanar da duniya da halin da Najeriya take ciki. An yi amfani cikin gida kuma an yi amfani waje. Ɗaya daga cikin abin da aka yi shine, ka san ba da daɗewa ba ita kanta Najeriya ta tura tawaga zuwa Amerika. Ka san wasu 'yan majalisun Amerika ne waɗanda suke yin aiki yadda ya kamata. Da abin da aka zo aka gaya masu ba su ɗauka shi da wasa, za su ɗauke shi yadda ya zo kuma za su ɗauki matakin da ya kamata. Kuma daga inda suka ɗauki mataki, ita Amerika kawai zartarwa za ta yi. To saboda haka an yi ƙoƙari wajen wayan masu da kai da gaya masu gaskiya al'amari tun daga matakai daban-daban, har sai da ta kai ga matakin da shi kanshi mai ba shugaban ƙasa shawara kan harkar tsaro, Malam Nuhu Ribadu, ya kwashi mutanen shi ta Amerika, ya je iske wa'annan 'yan majalisun. Ban iya ɗin sunayensu, wahala ke gare su, wa'anda su suka kawo wannan ma abin a ita wannan majalisar tasu ta Congress ɗin, cewa ga abin da ke faruwa Najeriya, ana ma Kiristoci kisan kiyashi da sauransu. A shi Nuhu Ribadu ya je wajen su, ya zauna, ya tattauna da su, ya baje masu bisa faifai irin halin da Najeriya take ciki da nature na shi kan shi matsalar tsaron da Najeriya take fama da shi. Ya gaya masu cewa akwai bangarori da dama na matsalar tsaron Najeriya. Akwai ɓangare na masu aƙida addinin Musulunci, waɗanda su musulman ma kansu ba su ganin su a matsayin su musulmai, kuma kashe su suke, su kashe musulmi, su kashe Kirista, don duk wanda bai da alaka aƙida irin tasu ba ma ɗauke shi musulmi ba, kashe shi ake, su ne 'yan Boko Haram. Ga inda suka zo, ga aƙida su, ga yadda ake da su. Ya zo yi masu bayanai ga kuma wa'ansu wa'anda su kuma ba magana ba ce ta wani addinin Musulunci, magana ce ta su, magana ce ta an zalunce su, ramuwa gayya suke yi. Shine ire-iren Fulanin daji ko kuma 'yan dajin nan, 'yan ta'addan daji da ake fama da su, waɗanda suke ta kashe mutane, suna ɗauke an sassa, suna ansa kuɗi saboda an zalunce su a baya, suna ganin yanzu wani ramuwa gayya ce suke yi. Akwai irin su. Sannan akwai kuma wata matsalar wani ɓangaren tsaron ƙasar Najeriya, wanda kamar misali a ce kudu maso gabas, waɗanda su ƙasar ma ce sun gaji da ita, suna ganin an marginalizing ɗin su, su ba a yi da su, saboda haka su ma suke su kafa tasu ƙasai ta kansu, ɗan awaren IPOB kenan. To kaga kenan ita kanta ma matsalar rashin tsaron Najeriya tana da kaloli da riguna daban-daban, wanda ya kamata kuma dukkan wa'annan matsalolin da ake magana, babu wanda bai taba musulmi, babu wanda bai taba Kirista a Najeriya baki ɗaya. Saboda haka ya je ya gaya masu, kuma kaga shine zuwan ya ce ku zo Najeriya domin ku zo ku gani da idonku, a zanna a yi shawarwari. Tun zuwan da suka yi, Nuhu Ribadu ya je, dama sun yi alkawalin cewa to matakan da za a ɗauka yanzu akan Najeriya, ana ganin ba za a yi amfani da ƙarfin soja ba, za a yi amfani da matakan diplomasiya, za a yi matakan ɗauki matakan haɗin gwiwa tsakanin mu da ku, mu zo mu ga Najeriya wani taimako za su iya bamu na soja, na intelligence, wata kan na tattara bayanan sirri domin da tunkara wannan matsala da muke fama da ita. Sai gashi jiya wa'annan 'yan majalisu group ɗin su biyar sun zo suka haɗu da shi jakadan Amerika a Najeriya, wanda damanta ne magana cewa bayanan da aka hito da su ba daidai ba ne. To suka zo aka zanna aka ci gaba da tattaunawa, kuma a ƙara tabbatar ma Najeriya cewa to za a yi haɗaka tsakanin Najeriya da Amerika wajen tattara bayanan sirri da yin abin da ya kamata. Saboda haka shugaba Tinubu ya burge ni ƙwarai ƙwarai da gaske a yadda yake ɗauka yadda Amerika nan ta tunkaro mu, tana neman ta zo ta kasara mu, duk da kasancewa akwai matakan da ya kamata a ce a matsayin shugabanni sun daɗe da ɗauka ba su ɗauka ba, wanda har ya kama halin da muke ciki yanzu.
A Dr. Sama'ila Balarabe, me zaka ce game da ziyarar da 'yan majalisun Amurka suka kawo Najeriya dangane da zargin kisan Kiristoci da aka ce ana yi? Wana tasiri wannan ziyara na 'yan majalisar Amurka zai iya yi ga sha'anin tsaro a Najeriya?
To wannan ziyara da su wannan 'yan majalisu kawo Najeriya, kamar yadda Tumtare ya yi shinhiɗa, sakamakon kamar bi baya ne na su jami'an Najeriya suka je can Amerika su gaya masu cewa wannan rahoto da Kiristoci suka kai ba ƙarya bane ba, ana kashe Kiristoci, ba gaskiya bane ba, ana kashe musulmi, ana kashe Kirista a Najeriya. Duk da dai daga baya suna ta maganganun su, amma dai yanzu ya sun zo. To tasirin shine in gwamnati za ta yi ƙoƙari ta wayar da kansu su ga gaskiya, to shine za a samu wataka ci gaban da ya kamata a samu.
Amma ba mu fata gwamnati ta kasa a gwiwa ta kasa kare kanta daga irin zargi da ake mata cewa ana kiristoci kishin kiyasi. Kuma wannan zai wanzu ne kawai idan gwamnati ta ƙara matakai na tabbatar da kuma bayar da bayanai, sahihan bayanai, domin ka san abu shi da mun sha faɗi a nan wurin, kuma masu nazari da shari'a sun sha faɗi a kafafen yaɗa labarai cewa su kiristocin suka wannan ƙara gaskiya ƙarya suka faɗi, fake news ne ko kuma misinformation suka ba da, labarin ba a yi shi ba ko kuma ƙarya ce an ƙara mai gishiri cikin labarin. Saboda Najeriya ƙasa ce wadda ke fama da rashin tsaro, ana kashe kiristoci, ana kashe musulmai, kuma hasali ma da muna da ƙididdiga bayanai sun gwada cewa an ma fi kashe kiristoci bisa musulmai bisa kiristoci. To kaga abin da yanzu Najeriya in za ta samu dama a kila ta kai su wasu wurare inda suka cewa eh lallai ɓangaren musulmi an yi kisa kila ma wanda ne kiristoci, ko da wuri biyu ne za su iya zuwa da matsorata ne yana da wahala su je, kuma ma'ana ko su ƙididdiga ta sahihancin ƙididdiga akwai ta, ba irin wata wacce suka ba da ba ta shaci faɗi. Suna ga yanzu gaskiya yanzu Najeriya ta cikin haɗari, an hura mata wuta ta ƙiyayya tsakaninmu. Ko shi na gani a social media kiristoci suna zuwa suna ta zage-zage, suna ce an masa wannan, an samu dama, ana cewa ma ana taɓa ma kamar sarkin musulmi cewa shi ma wai ɗan ta'adda ne sauransu. Kaga wannan ba dai ba ne ba. A gwada mace Najeriya ta ƙasa ce yanzu aka yi magana ce hatta wannan abu ma sassan musulmai da kiristoci sun mai da abu ba comedy, wata ka abun ban dariya ake, barkwanci ake da shi. Ka gane, a gwada mace cewa to Najeriya ƙasa ce wadda mutanen are not serious, kamar shugabannin are not serious, ba da gaske ba, haka in ƙasar ba da gaske yi ba. Saboda haka ba haka nan ba, tsakanin Allah kada a bari su tafi a amfani da damai. Duk abin da ya kamata a yi a ƙara ƙarfafa wannan cewa ga abin da ke faruwa ƙasa, kuma ɗin kamar suka zo inda suke yi, tunda ba a yi ba da su ba, tunda mu ba ma dai wani san mu suke yi ba, amma dai ba a yi ba da su ba su turawan. To a gwada a su shigo din su ba da gudunmuwa, amma gudunmuwa da kar zo ta cuci Najeriya. Dan ka sana magana cewa in suka shigo to suna shigowa ne ba su taimaka muku ba, domin su ɗebi duke da Allah ya baku. To a tabbata cewa dai in wasu taimako za su ba da kayan aiki ko wasu bayanai ko wasu abin da ya kamata a yi domin a samu a haita ga wannan kangi. Muna fata cewa din wannan shine zai kawo sauƙi da kuma fahimtar juna tsakanin Najeriya bisa wannan lamari da ake ciki.
Dr. Bashir Ibrahim Kurfi, wani tsokaci za ka yi dangane da ziyarar da 'yan majalisar Amurka suka kawo Najeriya akan zargin kisan Kiristoci da aka ce ana yi?
To gaskiya wannan abu ne mai kyau, an yi amfani da wato hudodi da kuma dabaru na diplomasiya wurin ganin cewa wannan matsala da ta taso ma Najeriya gaskiya an sa ta ta kwanta ƙasa sosai, don da ba za mu ce wai ta ƙare gaba ɗaya ba. Abu ne mai kyau gaskiya. Ka san kamar kullum ni dai na sha faɗi a wannan shirin na Gamzaki da ake, ni har yanzu ban yarda cewa wai wato kamar a ce 'yan ta'adda da matsalar tsaro ta gagari jami'an tsaron Najeriya ba ko ta gagari gwamnatin Najeriya. Kawai dai wato sakaci ne ake samu daga shugabannin gwamnatocin da ke da kwai tuntuni waɗanda aka yi bayan mama na ita wannan gwamnatin ba. Abin da yasa kuma kaga wannan ma na ɗaya zama dalilin wato bayani na irin yadda Najeriya ta kai harin nan ta daƙile juyin mulkin nan na Benin. Wannan kaɗai ya isa ya nuna maka irin wato ƙarfi na soja da iko da Najeriya take da shi. To kamar haka ne shi kanshi wannan matsalar tsaro, ai shugabannin ne namu na Najeriya suka yi wasarere da matsala har ya kawo aka kai ga wasu suka iya tattara wata ƙididdiga ta data suka kai ma Amerikan nan suka yi waɗannan bayanan. Amma ina tabbatar maka da wani abu, Abdulrashid, wallahi harin da aka kai Kano lokacin Boko Haram na masallaci wanda dubunnan mutane suka mutu a masallacin Juma'a na gidan sarki, da hare-haren da aka kai a Zamfara da wanda ake kaiwa yanzu na kashe mutane da ake a Zamfara a yanzu dalilin wannan armed banditry ɗin nan and kidnapping ɗin nan, ina tabbatar maka mutanen da suka mutu tsakanin waɗannan hare-haren guda biyu, Zamfara kaɗai da Kano, wallahi sun fi mutanen da ake cewa an kashe, kiristocin da ake cewa an kashewa na waɗancan yankin da ake ta ma rubutu akan shi. Matsalar mu kawai shine mu daga nan arewa musulmai mu muna ganin kawai abin abu ne wanda ya shafi gwamnati, tunda ba mu da wata ƙungiya tsayayya ta kare addinin musulunci da musulmai wadda za a ce ita ce wannan mai kama da irin waccan ta kan ɗin. Duk da dai akwai su Jama'atu Nasril Islam, amma in ka lura ba suna yi ba ne ba wai don su yi amfani da wannan damar wai su jaza ma Najeriya wani abu daban ko su kai karata wani wuri. Amma abin da muke shine ba mu da ƙungiya ko wasu hukumomi wanda suke ɗaukar data na sunayen mutane da suka mutu ko aka kashe ko wasu instances da suka faru wanda za mu tattara su lokaci ɗaya mu ce ga abin da yake faruwa, ga abin da ake yi. Yanzu in ka ɗauki duk irin hare-haren da aka riƙa kaiwa musulmai daga kudancin ƙasar nan, wanda za a tare su a hanya, wanda za a iske su a cikin gidajensu, rikici da ya faru tsakanin makiyaya da manoma a yankin kudancin Najeriya da waɗanda ake kashewa, za ka iske figure ce mai yawa da aka kashe musulmi. To amma gaskiyar lamari shine zuwan su, su zo su gani da ido. Dama Bahaushe yana cewa gani da ido ya fi saƙo. To za su zo su gani da ido, a tattauna da su, a kawo hujjoji. Duk wasu masana da masu kishin Najeriya za a je a zauna A buɗe musu a wannan a faifai su ji su gani. Kuma na san insha Allah wannan dabarun diplomasiya da aka yi da gwamnatin Najeriya ta yi, to insha Allah zai haifa ɗa mai ido. Wannan abin a yaba ne, abin a jinjina wa gwamnatin Najeriya ta wannan ta Bola Ahmed Tinubu akan wannan abu gaskiya. Allah ya sa abin ya haifar da ɗa mai ido.
Amin ya Allah. To masu kallo da sauraro, duba da lokaci a nan za mu ɗaga wa shirin na Gamzaki aya. Za ku iya kallon cikakken shirin akan shafinmu na Facebook da kuma YouTube at Alfijir Radio. A madadin baƙi da muka kasance da su daga Alfijir Radio Katsina, Alfijir Radio Sokoto da kuma Legend FM Daura, Abdulrashid Abubakar nake ban kwana da ku, na baku lafiya.